وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, wanda yau ita ce 3 ga watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau muna ranar 20 ko ga watan, an riƙe ne? Na faɗa daidai? Eh? Yauwa, 20 ga watan biyu ko shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun ji wannan ayar faɗin Allah Ta'ala, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ko afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Faɗin Allah Ta'ala da ya ce wa sayajzi Allahu shakirin, Allah zai sakan kama ko da sannu Allah zai ba da sakamako mai gwaɓi ga waɗanda suke a shakirin. Wannan a shakirin, idan ka duba tafsiri na Mahasinu Ta'awil na Imam Qasimi, Imam Qasimi daga ƙarshen tafsirinsa ya yi wata magana muhimmiya, yake cewa wannan ashakiruna da Allah ya faɗa, ya ce humul ladhina arafu qadaran ni'ima, su ne waɗanda suka san girman ni'imar da Allah ya musu. Kana cikin kafirci, Allah ya kuɓutar da kai ya kawo ka a musulunci, akwai buƙatar ka san abin da Allah ya maka. Da yawan mu za ka ga kullum kokenmu shine ba mu da kuɗi, amma ba ma gode wa Allah da ya ba mu musulunci. Za ka ga wani mutum ba abin da ka fi shi, amma yana bautar saniya, ya wanka da fitsarin saniya, saniya ta taka shi, ya ɗauki kashin shanu yana shafawa a jiki, shi saniya yake bauta. Wani kuma yana bautar ruwa, wani yana bautar Jesus, Annabi Isa, wanda littafinsa ya tabbatar mutum ne da aka haifa a mutum. Kaga kai da kake bautawa Allah, sai ka gode wa Allah. Muna gane wannan? Idan Allah ya yi ka akan tauhidi, ka gode wa Allah cewa Allah ya yi ka akan me? Akan tauhidi, akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, baka bautar wani Allah. Da Allah ya ambaci ashakirun, shine malamin yake cewa shakiruna humul ladhina arafu qadaran ni'ima, su ne waɗanda suka san girman ni'imar da Allah ya musu, wa thabatu alaiha hatta matu wa qutilu, suka kafe suka cije akan wannan ni'imar ta Allah ta musulunci har sai da suka mutu ko kuma sai da aka kashe su. Domin ita mutuwa guda ɗaya ce, amma hanyoyinta suna da me? Suna da yawa. Tunda sun gane girman ni'imar da Allah ya musu, suka tsayo akan wannan ni'ima da Allah ya musu, suka kafe akan ta har sai da mutuwa ta same su ko kuma sai da aka kashe su akan wannan addini. Fa zahara atharuha ko atharu hadha al-itabi wa hukumu hadha al-khitabi yawma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan abin da suka yi na gode wa Allah, to sai amfanin sai ya zo musu a ranar da manzon Allah ya rasu. Allah ya riga ya rubuta wa annabi mutuwa, babu makawa sai annabi ya mutu. To idan annabi ya mutu, za a bar addinin koko za a ci gaba? Shi wannan addinin yana tsayawa ne daga mutuwa annabi koko zai ci gaba ko da bayan mutuwar annabi? Ana gane wannan? To wannan abin shi yasa Allah Ta'ala ya wannan maganar, ya ce ku bani labari, a fa'in mata, idan annabi ya mutu, domin ana magana ne don gaba. Shin tambaya ana tambayan ku ya ku masu imani, idan annabi ya mutu ko kuma aka kashe annabi, za ku bar musuluncin ne? Idan ma kun bar shi, wasa ya jazillahu shakirin.
Waɗanda suka cije, suka gode wa Allah, suka kafe akan wannan addini har su ma mutuwa ta same su ko aka kashe su kamar yadda aka kashe annabin, da sannu Allah zai musu kyakkyawan mai sakamako. Muna gane wannan ko? To ana nan tafiya ta tafi, sai amfanin ko wannan maganar sai ta bayyana. Ta yaya? Ana nan sai manzon Allah ya rasu. Ba a kashe annabi ba, amma annabi ya mutu ya koma ga Allah. Bayan mutuwar manzon Allah an samu waɗanda suka ruɗe domin annabi ya rasu, wannan zaka ba su uzuri. Amma a ina gizo yake saƙa na abin da Bahaushe ke faɗi, waɗanda suka bar addinin suka ce ba sa yin addinin da annabinsa yake mutuwa. Waɗanda suka rage a musulunci, Makka, Madina, Ɗa'ifa da wasu 'yan garuruwa, saura gaba ɗaya sun kafurta, sun yi ridda. A lokacin Abubakar ya ƙulla yaƙi da waɗanda suka yi ridda, ya ƙulla yaƙi da su. Umar ɗan Khattabi ya dafa masa, sauran sahabbai suka dafa masa don a dawo da waɗanda zamiya ta ɗebe su suka bar wannan addini na musulunci. So don haka kaga amfanin wancan magana da aka faɗa, shin idan annabi ya mutu za ku bar musuluncin ne? Ashe Allah ya san akwai wanda za su bar musuluncin, ko ba haka ba? Allah ya yi wannan magana, kuma yanzu sai maganar ta zo ta bayyana, aka kobar musuluncin kamar yadda Allah ta'ala ya ambata. Wa sabata shakiruna ala dinihim, wayanda suke na Allah bayan irtadda man irtadda, wanda ya ridda ya ridda, su ko ashakirun wanda Allah ya ce wasa yajzillahu shakirin, suka cije akan wannan addini nasu. Fa nasarahumullahu wa a'azzahum, Allah ta'ala ya ba su agaji, ya ba su taimako, ya karfafe su da imani. Wa azfarahum ko wa azfarahum ala a'daihim, Allah ya ba su ƙarfi da iko akan maƙiyansu. Faja'ala al'aqibata lahum, Allah ya sanya musu ƙarshe mai kyau na waɗannan ne da suka cije akan bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. So don haka aka samu wancan hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa bayan annabi ya rasu, Umar ɗan Khattabi ya fito da takobi yana wa mutane magana, in sake jin wanda ya ce annabi ya rasu. Kuma Umar ba da wasa yake ba, da wani ya yi ganganci da Umar ya sare mai kai, domin a kan manzan Allah Umar yana iya yin komi. Ana ganewa? Duk wanda kaga yana aibata waɗannan bayan Allah bai san su bane, bai san su bane. A 'yan kwanakin nan in kana bibiya za ka ga wani malamin Shi'a na gaskiya, na gaskiya, wanda baya da munafunci, ana ganewa, wanda yake fitowa yana zagin Abubakar ƙarara, yana zagin Umar ƙarara, yana zagin Uthmanu ƙarara. Kaga wannan ya raba mu da wahala, saboda ya yi abin da ko an ce suna zagin sahabbai mutane na ganin ba haka ba ne, to ga mai yi. Ya zazzage 'yan ɗariƙa tas, cewa 'yan ɗariƙa ba masoyan Ahlul Baiti ba ne. Ya yi maganganu, duk wanda ke saurare na bibiya yana jinsa. Ban cika so sai na kawo maganar mutum na saka a nan ba, amma in hakan ta bayu za mu kawo mu sanya magana kowa ya ji da bakinsa. Jama'a muna gane wannan ko? Daga cikin abin da ya faɗa, ya ce wani mutumin banza, wai saboda wani mutumin banza wai shi Abubakar, wanda fa ya dafa wa annabi fiye da kowa. Annabi ya ce babu wanda ya yi min wani alheri a musuluncin nan face na biya shi, mutum ɗaya ne ban iya biyansa ba sai dai Allah ya biya shi, shine Abubakar. Ana ganewa? Abinda kowa ya min na saka mai, amma Abubakar sai dai Allah, abin da ya min ba na iya biyansa sai dai Allah. Amma shi wani yake zama a kujera yau, wanda ya zo duniya kwanan nan ƙasa da shekara 50, yana zagi yana aibatawa. So idan baka san gari ba ka saurari daka. Muna ganewa ko? In baka san gari ba ka saurari daka. Duk mutanen da ka ji an ce ma ba mutanen addini ba ne, ka bi a hankali ka bibiya, za ka ga ba 'yan addini ba ne. Yanzu wanda yake zagin Abubakar, addinin mu ɗaya da shi? Mu a addinin mu bayan manzan Allah akwai mai daraja Abubakar? Wanda imaninsa da za a ɗora imaninsa a sikeli, A ɗora na mutanen duniya a skeli, imaninsa zai rinjaye na mutanen duniya. A yi wasa da wannan mutum Abubakar na manzan Allah, maso uwa ya so 'ya'yanta. Babu inda annabi ya tsoma kafa akan wannan addini face Abubakar yana tare da shi. Babu wata naira da Abubakar ya bawa gidansa don a ci abinci face ya ba da ta don a taimaka wa manzan Allah. Amma a yau shi ake fitowa duniya ana zagi, ana nuna maka ba na ƙwarai ba ne. Wancan sharri da aka yi wa matan manzan Allah na kasafi, wannan malamin Shi'a mai gaskiya, malamin Shi'a amma mai gaskiya wanda baya munafunci, ya fito ya ce ƙarya Aisha take yi, mutumiyar banza ce, ita ce ta yi kasafi, matar manzan Allah. Yanzu da za ka ce wannan mutum, kai uwarka mutumiyar banza ce, don Allah zai yadda? Eh, zai ji daɗi? To ita fa Aisha ɗin nan uwar muminan duniya ce. Wa azwajuhu ummahatihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم.
Sai ya ce
وأزواجه أمهاتهم.
Allah ta'ala ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi muminai dacewa, shi ya fi cancantar su da karan kansu. Annabi ya fi cancanta ya wakilce mu akan mu wakilci kanmu. Wa azwajuhu, mataikun manzan Allah, matansa, ummahatuhum, uwayen muminai ne. An fahimta ai? Yawwa, idan kai ba mumini ba ne to ba uwarka bace. Amma in mumini ne, ummuna Aisha mece ce? Kai ma ta zama uwarka, kuma ka gode wa Allah ma in ta zama uwarka. Dama ita ba uwar fasikai bace ko kafirai, a'a, uwar muminai ce. Haka Allah ya kira ta, ya ce ita ce tema wannan sahabin kazafi. Za mu je gaban Allah, ko ba haka ba? Za a bayyana gaban Allah. Alƙur'ani ya sauka ya wanke ta tas, amma kai har yanzu baka gamsu ba. Wane littafi za a saukar maka wanda zai wanke matar manzon Allah kafin ka yadda? Banda Alƙur'ani, tunda baka yadda da shi ba, sai ka faɗi littafin da zai zo. To wannan yana gwada maka cewa dai ko ba komi an sha fama. To lokacin da Umar ɗan Khattabi ya fitar da wannan takobi, yan uwa, ya ci gaba da magana da mutane, Abubakar As-Siddiq ya zo ya ce masa ijilis ya Umar. Mu ji kalmar da ya gaya mai, ce ijilis ya Umar, ya kai Umar zauna. Ya ce ma Umar zauna. Eh, kai kira ga mutum ka ce na zauna, to ya kai Umar zauna. Ya ainihin bashi umarni ya zauna. Umar ran shi ya riga ya ɓaci. Fa aba Umarun an yajlis, Umar ya ƙi yadda ya zauna. To kaji, fa aqbala nasu ilaihi wa taraku Umar, mutane suka kyala Umar suka koma kan Abubakar. Abubakar ya fara yin magana wanda mun ji, amma ba'adu man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda ya kasance yana bautar Muhammadu to Muhammadu ya rasu, amma wanda yake bautar Allah fa inna Allah hayyun la yamutu, Allah yana nan da rai. Shi yasa annabi ya gwada maka bautar Allah, domin Allah shi ke wanzuwa, kowa yana karewa banda Allah. Kullu shay'in halikun illa wajahu, komai zai kare bar Allah. So don haka Abubakar yawa mutane bayani. Bayan yawa mutane bayani ya sanar da su cewa annabi ya rasu, sai dai a yi haƙuri. Sai ya karanta musu wannan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun, annabi bai kasance ba face manzo wanda qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe kafin zuwa manzan Allah, su annabi Nuhu da sauransu, duka manzanni ne sun isar da saƙon Allah, sun yi gwagwarmaya, sun kuma juya sun koma ga Allah. To shi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah kamar yadda waɗancan manzanni suka ainihin koma ga Allah. To daga nan fatalahan nasu minhu kulluhum, mutane suka ci gaba da karanta wannan aya wa ma Muhammadun. Yake cewa fa wallahi laka annan nasa lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya hatta talaha Abubakar. Kamar mutane ba su taba jin wannan aya ba. A wajen fa akwai mahaddatan Alqur'ani da yawa sun haddace wannan aya, amma sun manta, sun kiɗumu, yawwa sun ruɗe. A zo a ce musu annabi ya rasu, a'a, mutuwar manzon Allah abu ne wanda ba sa iya karɓarsa da sauƙi. Amma da Abubakar ya karanta musu wannan aya, faka annan nasa lam ya'lamu, kai ka ce mutane ba su taɓa sani ba da ɗai, anna Allah anzala hadhihi al-aya, cewa Allah ta'ala Ya saukar da ainihin wannan aya. Kai ka ce wannan ita ce rana ta farko da mutane suka ji ainihin an karanta masu wato ita wannan aya. Kaga wannan zai nuna maka cewa idan wani abu ya faru da mutum, misali sai aka ga ya kiɗimu, a bi shi a hankali har ya samu natsuwa. Ana ganewa? Shi yasa ko jinya ake, ba kowa ake tura wajen jinya ba, sai an samu mai natsuwa. Eh, mai natsuwa yana nan yana kula, yana kallon mara lafiya. Idan ciwo ya yi sama, sai riƙa karanta masa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Idan jiki ya yi sauƙi, sai ya ƙyale shi. Ana gane wannan? Ba wanda zai kama ihu ba, wai yau Allah, ban gane ba, a zo, a zo da wuri jiki. A natsatsi ake nema. Mutuwa ba guduwa, mutuwa ba guduwa. Yawwa, to mutuwa da ta bi kan likita, akwai wanda za ta bari? Eh, ai babu shi. Khalifatul Ma'amun me yake faɗa akan mutuwa? Me yake faɗa akan likita da likitoci? Inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a mautin qad ata, ma lit tabibi yamutu bid-da'i alladhi qad kana abra mithlahu fi ma mada, mata al-mudawa wal mudawi walladhi jalaba ad-dawa aw ba'ahu wa man ishtara. In ana maganar mutuwa, wa take saurara mawa? Ba yanzu muke maganar manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa sallam? Idan akwai wanda mutuwa za ta ɗaga mai, ai manzon Allah ne ko? Amma ba wanda ta bari, domin innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce wa annabi, lallai kai mai mutuwa ne, kuma lallai su ma za su mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ta'ala ce duk wata rai sai ta ɗanɗani mai mutuwa, kowane ne mai ɗaukar rai ma sai ya mutu. To don haka Abubakar ya karanta musu wannan aya. To lokacin da Abubakar ya karanta, Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa inna Umar qala, Umar yake cewa wallahi ma huwa illa an sami'tu Ababakarin tala hadhihi al-aya, wato ina jin Abubakar ya karanta wannan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun, yace fa aqirtu. Wa ma Muhammadun illa rasulun, wato Muhammad bai kasance ba face manzo wanda manzanni sun wuce ainihin kafinsa. Yace fa aqirtu hatta ma tuqilluni rijlaya. Fa aqirtu, sai na faɗi, sai na zube ƙasa, ƙafafuwa na ba su iya ɗauka na. Umar masoyin manzan Allah, faɗan da yake yi fa ba wai bai yadda da mutuwa ba, kuma ba wai bai yadda za annabi zai iya mutuwa ba, amma dai shi yana ganin a ce annabi ya mutu, a'a. Ya ce nan take na faɗi hatta ma tukilluni rijlaya, har sai da ya kai ƙafafuwa na ba su iya ɗauka ta, bi ma'ana saboda tashin hankali da halin da ya shiga, hatta hawaitu ilal ard, nan ne na zaune na kife a ƙasa. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Sai Allah ya ce mai
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
A gaba sai Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi. Babu wata rai da za ta mutu sai da amincewar Allah, sai da yardar Allah. Ko da za a ɗauki ɗan adam a niƙa shi ya zama gari, in Allah bai ce ya mutu ba, zai dawo ya haɗe, ba zai mutu ba. In ka ga mutum ya mutu, Allah ne ya amince da mutuwarsa, sai idan Allah ya yarda. Kowace rai ba ta mutuwa sai da yarda Allah. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Lokaci ne rubutacce, Ƙayyadadde. Kowane mutum kaga yana yawo, Allah ya ƙayyade mai lokaci. Wai a ce kai idan kana jin wa'azin malami da kaji yana magana kan mutuwa sai ka tashi ka tafi, ƙila ma inda ka tafi wurin mutuwa zaka, ko ba haka ba? Wai ka tashi ka tafi, ina zaka? Malamin bai iya guduwa, kai ma ba ka iya guduwa. Aina ma takunu yudrikumul maut.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce aina ma takunu, ko ina kuke, ko ina kuka kasance, yudrikumul maut, sai mutuwa ta riske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin gini ne mai tsaro mai tsawo, an rufe ko ina. Shi yasa a ƙasan nan muna gani mutuwa ta tsallaka ta ɗauki shugaban ƙasa na soja, ta ɗauki shugaban ƙasa na farin kaya, mutuwa ta ɗauki gwamna, ta ɗauki mataimakin gwamna, kai mutuwa babu wanda ta bari. Aina ma ta kunu, ko ina kuka kasance, yudrikumul mautu. Shi yasa Allah ya ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Sai ya ce
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ce kul, ka faɗa masu ya kai Annabi Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu, mutuwan da kuke gudu kuke ƙoƙarin tsere mawa, fa innahu mulaqikum, wannan mutuwa sai ta haɗu da ku, sai kun haɗu da mutuwa. Thumma turadduna ila alimil gaibi, a maida ku zuwa ga Allah masanin gaibi wa shahada da abin da yake bayyane, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah ya ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Don haka ka sallama wa Allah, ka yi fatan mutuwa da imani. Kuma ka sani tsoro baya sa ka rayu. Tsoro da yawa soja zai je yaƙi ya tsallake bama-bamai, ya tsallake harsashai, ya dawo gida ya tadda wanda yake zaune a gida ya mutu, ko ba haka ba? Da yawa mutum ba ya da lafiya ya ta ɗaukan dogon lokaci, sai kuma a wayi gari mai lafiya ya mutu. Ɗazu-ɗazun nan ana tare a ce yanzu ya yanke jiki ya faɗi, a taɓa shi a ji ba rai, a je wajen likita ya mai jone-jone ya ce rai ya fita, an gama, lokaci ya yi. Shi yasa Allah ce kitaban mu'ajjala. Ita mutuwa lokaci ne ƙayyadadde wanda Allah ya sanya wa bawa. Kawai ka ci gaba da bautar Allah, ka ci gaba da yi wa Allah biyayya har Allah ya aiko maka mala'ikan mutuwa ya same ka cikin imani, ka zama waɗanda za su zama cikin me wannan shitati na shita, wanda za a cire ransu cikin kwanciyar hankali. To don haka Allah ta'ala ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi, babu wata rai da za ta mutu face da izinin Allah, da amincewar Allah, da yadda Allah. Kitaban mu'ajjala, lokaci ne kayyadadde, lokaci ne sananne. Ai la yamutu ahadun illa bi qadarillahi, babu wani bawa da yake mutuwa sai da kaddarawar Ubangiji. Wa hatta yastawfiya almuddata allati darabaha Allahu lahu, har sai bawa ya cike lokacin da Allah ya tsara masa. Da yawa ɗan tsako shaho ya ɗauka ya sama ya kubce ya faɗo kuma ya rayu. Nawa aka yi? Da yawa nan kuna da misalai ko? Da yawa nan an samu wanda aka yi haɗarin mota kowa ya mutu, shi kaɗai ya fita, ɗan jariri kuma ya rayu. Wani abu ya faru mutane da dama kowa ya mutu, shi ya rayu. Ba daɗewa an yi haɗarin jirgin sama a Indiya, wani mutum ya tsira. Ina ga shi kaɗai ne ko wanda aka nuna a asibiti ana hira da shi ya tsira. Eh, wai wani yana ya nuna wai seat number ɗin shi, bi ma'ana duk sanda za ka zauna aka shiga jirgi ka nemi wannan seat number ɗin, wai lucky one ne. Wato jahilci malam bala'i ne. Wato wanda jirgin mai tukin jirgin gaba ɗaya bai da lucky. Ka dai san idan rai, duk inda rai ya daɗi ai baya mai shi, ko ba haka ba? Tunda mai tukawa ya mutu, kwanansa ya ƙare.
Shi ma wannan da bai mutu ba, kwanansa ne bai kare ba, amma ba wai wani lucky seat bane. Ba wani lucky seat a jirgi, ba wani lucky seat a mota. Kai, ba wai sai ka shiga jirgin sama ba, ba sai ka shiga mota ba, a inda kake a zaune mala'ikan mutuwa yana zuwa ma ka bingire ka mutu. Ana ganewa? Nan nake gaya mana wani ɗan uwa da muka hau jirgi, da ya ga an tashi ana ta yin koli, ana ta yin koli, ana ta yin koli. Yana daga gefe na ya leƙa ya ce, "Gafarta malam." Ya ce, "Allah shi gafarta malam." Ya ce, "Wato yanzu fa sai yadda Allah ya damu." Na ce, "Gaskiya." Da na ga yadda ya tafi sai na ce, "Gaskiya ne, eh, sai yadda Allah ya damu. Can ƙasan ma sai yadda ya damu." Sai ce, "Kuma haka ne fa, gaskiya ne." Na ce, "Ai da nan sama da can ƙasan da nan sama duka a hannun Allah muke. In ya so ya karɓe mu nan sama, in ya so ya karɓe mu can ƙasa." Don idan mutum ya tafi ba ka tsananta mai, ka bi shi a hankali, hankalinsa ya dawo. Karan farko kenan da ya hau jirgin sama. Don haka da ya duba ya ga baya ganin gida, an riga an rabu da ƙasa can, ya daina ganin hasken wuta, kawai abin da yake gani cikin sama yake. Sai ce, "Gafata malam, sai yadda Allah ya damu." Eh, to ka gani, iya fahimtar sa kenan, kuma gaskiya ne, sai yadda Allah ya damu din. Amma a can ƙasa ma fa sai yadda Allah ya damu. Mutum nawa yana zaune gini ya ruso masa? Nawa aka yi? Mutum nawa yana zaune aka yi girgizar ƙasa ya mutu? Nawa aka yi? Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban mu'ajjala. Rai baya mutuwa sai da yadda Allah, kuma sai rai ya cika mudda da Allah ta'ala ya tsara masa. Shi yasa aka ce kitaban mu'ajjalan, lokaci ne kayyadadde, kamar dai faɗin Allah ta'ala da ya ce, wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitab. Wato Allah, wato ba a rayar da wani, ko wani mai rayuwa ba zai rayu ba, sannan ba za a rage cikin rayuwarsa ba, face abin yana littafi rubuce. Yauwa, kar a ce wani mai taurin rai ya ƙi mutuwa, a'a, ba ta zo ba ne. An lura? Kai, wani akwai taurin rai, an yi an yi ya ƙi mutuwa, a'a, ba a ma yi ba, bari a ce an yi an yi. Ba wani mai taurin rai. Duk wanda ka ga bai mutu ba, mala'ikan mutuwa ne bai zo ba. Idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ran bawa, bai da wani taurin rai. A nan duniya fa kana gani, diya da kake ganin rigimar kare, idan zaki ya kama kare sai dai ka ga fitsari da kashi na fita, ko ba haka ba? Idan damusa ta kama kare, shiru za ka ji. To idan mala'ika ya damƙi ɗan adam, haba malam, wane mutum? Mala'ika ba ke maka magana, wanda akwai mala'ikan da gaba ɗaya duniyan nan bata wuce kamar kwanan tuwo ba a gaban shi. Mala'ika ɗaya yana zaune, kansa ya taɓo saman bakwai, ƙafafunsa sun taɓo ƙasan bakwai. Shi a zaune yake, amma kansa ya taɓo ƙarshe, ƙafafunsa sun taɓo ƙarshe. Yaya? Ina za ka je ka tsere ma wannan? Babu yadda za a yi ɗan adam ya iya kubcewa Allah, ba yadda za a yi. Waɗannan mala'iku da Allah ya halitta, shi kansa mala'ikan mutuwa, idan Allah ya ce ya duba duniya akwai sauran mai rai, ya je ya dawo ya ce, "Ya Allah, babu sauran wanda ya rage da rayuwa." Zai ce, "Sauran mai rai dai a duniya sai ni, ya Allah." Sai Allah ya ce mashi, "Ba ni ranka kai ma." Sai ya cire ran nashi ya bayar, ya faɗi ya mutu. Mala'ika. To don haka duk wanda ka jana yana da taurin rai, ina, bata biyo kanshi bane. Lissafi, bari lissafi ya biyo ta kansa. Allah ta'ala ka sa mutu da imani. So don haka, wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, wani mai rayuwa ba zai rayu ba, wala yunqasu min umrihi, ko a rage cikin rayuwar mutum, illa fi kitab, face yana cikin lissafi a tsare a littafi. Kamar faɗin Allah ta'ala, huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala. Ya halice ku daga tabo, sannan Allah ta'ala faqada ajalan, ya tsara maku lokaci, ya hukunta maku lokaci, ya sanya maku lokaci. Wa ajalun musamman indahu, da wani lokaci sananne a wurin Allah, lokacin da za a yi tashin alkiyama da kuma lokacin da kowane bawa zai koma zuwa ga Allah. Allah ka sa mu zo muna masu imani. Wa hadhihi al-aya, ita dai wannan aya da muka karanta, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah, aya ce da take ainihin tashji'un fiha tashji'un lil jubana, ana ƙarfafa matsorata, wa targhibun lahum fil qitali, ana kwadaitar da su yaƙi. Idan kai soja ne, idan kaga ka je yaƙi baka dawo ba, wallahi ranar ko baka fita ba sai ka mutu.
Muna ganewa? Ka cire tsoro kawai. Matasa da ke niyyar shiga soja ko ɗan sanda ko jami'in tsaro, wanda zai shiga ya bar zuciyarsa ɗaya, ya miƙa lamarinsa ga Allah kawai ya shiga aiki. Mutuwa ta wace ce? Ta Allah ce. Khalid ibn Walid, Saifullahi maslul, Khalid ɗan Walid ya je yaƙi sama da yaƙi 1000, kuma kowane yaƙi ya yi nasara a ciki. Amma sai gashi a shimfiɗa yana kuka, yana ƙugi, yana cewa baƙin cikin duniya ya same ni, na je yaƙi iri-iri, babu wata gaba a jikina face akwai saran takobi, illa wa fiha darbatun bisaifi aw ta'anatun birrumhi. Kowace gaba ka duba jikina saran takobi ne saboda yaƙi, da sukan mashi da harbin takobin nan kwari da baka. Ya ce amma yau gashi zan mutu a gida kama ya mutul ba'ir, zan yi mutuwa kamar yadda jaki ke mutuwa. Abinda Allah yake bayarwa na shahada Allah bai bashi ba. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce man sa'ala Allah shahadata bi sidiqin, wanda ya roki Allah ya ce ya Allah ka sa in mutu a yaƙi, ya Allah ka sa in yi shahada, ballagahu Allahu manazila shuhada. A ranar lahira Allah zai bashi matsayin masu shahada, wa in mata ala firashihi, ko da ya mutu akan shimfiɗansa Allah ba zai hana mishi wannan matsayin ba, amma in ya roki Allah ne bi sidiqin. Idan kai soja ne ka ce ya Allah, aikin da nake na kare ƙasata, na kare al'ummata, ya Allah ka sa in yi shahada a ciki. Ko ka gama aikinka ka fito daga aikin ba abin da ya same ka, Allah zai baka ladan waɗanda suka yi shahada. Haka in kai ɗan sanda ne, haka idan kai jami'in tsaro ne, kowane iri, ka ɗora wa kanka cewa za ka yi, ka cire tsoro, domin wannan aya tana cirewa matsorata tsoro. Allah ya faɗe ta ne bayan an yi yaƙin Uhudu, an bige na bigewa, an karya na karyawa, an kashe na kashewa. Bayan an tafi gida fa sai ga shela daga manzon Allah cewa Allah ya ce kowa ya dawo a ci gaba da yaƙin. A lokacin da wani an sare masa ƙafafuwa, hannaye suka rage masa, wani kuma yana da ƙafafuwa amma an caccokale masa idanu. Don haka nan mai ƙafafuwa sai ya ɗauki mai idanu, a haka za su gida duk jikinsu ciwo, amma kuma an ce a dawo yaƙin, kuma haka suka dawo, kamar yadda za mu ji nan gaba. A hakan suka dawo, suka zo fagen daga, suka zo wajen yaƙin. Don haka a cikin wannan aya ana ƙarfafa gwiwan matsorata aljubana da waɗanda suke wato ainihin matsorata da masu faɗuwar gaba, ana kwaɗatar da su akan yaƙi. Fa innal iqdama wal ihjama la yanqusu min al umri shay'an. La yanqusu min al umri. A zo za a yaƙi ka kutsa fagen yaƙin ko ka laɓe, wannan baya ƙara rayuwarka kuma baya ragewa. Ko wai ka ɓoye ko ka je a yi, ba abin da zai rage maka. Shi yasa da ka ji an ce hayya alal jihad, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kawai ka fito. A ƙwarai kuwa ba wanda zai zo ya sa mu soke jihadi saboda wani turancinsa na banza. Jihadi shari'ar Allah ce har ranar lahira ko jihadi. Allah ya shar'anta jihadi ne don a yaƙi 'yan ta'adda da azzalumai. Ana yin jihadi ne akan wanda yake zalunci. An lura? Kamar irin su Boko Haram, su Lakura, kaga wannan ba jihadi suke ba. Shi yasa da kaga magana Shekau kaga dan wiwi. So da magana ce ba hankali, shaka ka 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 shaka ka, kaga wannan ai dan wiwi, dan shaye shaye. Mai hankali bai wannan abu. Mai hankali ana gaya wa mutane cewa mutum ne kansa ba ɗaya ba, mutane ba sa yadda. Ya zo yana yi a talabishin, shaka kawo, shaka kawo, shaka shaka. Don Allah wannan ya daidai da malamin addini? Ai kaga ba hankali, ba hankali. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah kuma ya tsare mu da ainihin tsarewarsa. So don haka yan uwa, shiga turmutsutsun yaƙi da janyewa da nuna tsoro baya rage rayuwa kuma baya ƙara rayuwa. Don haka ma aka samu ɗaya daga cikin sahabbai, ana ce masa Hujur Ibnu Adi, lokacin da za a tsallaka ruwa a yaƙi wasu maƙiya, ya ce wai menene ya sa kuka kasa shiga cikin tekun nan, kuna jin tsoro ne? Nan take Ya sanya dokinsa ya shiga, mutane suka bi shi a baya, duk aka shiga. Falamma aqhama, lokacin da ya kutsa, aqhaman nasu, mutane suka kutsa a bayansa. Makiya na ganin su kawai sai suka tsere. Kaga yaƙin ma ba a yi ba, kuma an wa Allah biyayya, an yi abin da ya kamata. To kaji, idan kana nema ka ga abin mamaki, mutumin da kowa ya zaton ya mutu alhali bai mutu ba, ka je ka duba tarihin Albara'u Ibnu Malik al-Ansari, shine yayan Anas dan Malik. Albara'u dan Malik wato aya ce daga cikin ayoyin da suke fassara maka wannan magana, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi. Idan ka ji ana kawo hadisi, zaka ji ana Anas dan Malik ko? To shi Albara'u ba nan yake ba, shi Allah ya aje shi ɓangaren yaƙi ne. Wani mutum ne siriri fale-fale da 'yan kafaɗu, Albara'u dan Malik, haka Allah ya yi shi siriri, har ma malaman tarihi suka cewa in ka kalle ma sai ka kau da kai, saboda kamar baya da nama a jikin shi, dan fale-fale, amma sai fitina. A haka ya kashe mutum 100. Ya fito a kirari, kai ma ka fito, mutum 100 ɗaya ɗaya, sai da ya kashe mutum 100 mubarazatan wahdahu, shi kadai. Don haka Albara'u ɗa ne, shi ne wa yayan Anas ɗan Malik ne. Shi ne wata rana da aka yi yaƙin Yamama, faɗan Yamama, Musailamatul Kazzabi wanda ya karya ya ce shi ma annabi ne, aka kafsa yaƙi, aka kafsa, dubun dubata na mutanen Musailama suka shiga wata gona da ake ce ma Hadiqatul Mauti, suka ɓoye, suka kulle ƙofa, aka rasa yadda za a yi a shiga. Albara'u dan Malik dan fale-fale da shi, ya ce duk ku tara masunku, ku yi haka masunku. Idan kuka tara mashi, sai ku nemo garkuwa, abinda mutum ke kare duka, sai ku shimfiɗa, sai ku ɗora ni a kai, ku yi walle-walle da ni, ku jefa ni cikinsu, ni ku jefa ni. Ya ce in ma an ustashhada, ko dai a kashe ni in yi shahada, wa in ma an aftaha lakumul bab. Kai, shiga haɗari ba wasa ba. Ya ce sannan sun maƙzifuni ƙariban min albabi, amma ku jefa ni kusa da ƙofa fa, daidai ƙofa. Aiki na shine ko in buɗe ƙofa ko in mutu. Dubun dubatan sojoji aka ɗauki Albara'u ɗan Malik ɗan tsurur da shi, sai aiki. Suka sa masu, aka aji abin da za a aji, ya hau kai ya zauna kim, aka koyi walle walle, sojoji suka wulla shi sama. Tun kafin ya faɗo cikinsu, sojojin nan ke jan harbi suna sake mishi, ba su bari ma ya faɗo ƙasa ba. Tun yana sama wani ke kai mai sara, wani ke kai mai suka. Shi ma yana isowa inda suke, ko kafin ya diro ƙasa ya fulla kan wancan, ya sara hannun wancan, ya buge wancan, ya cire kan wancan, sai da ya buɗe ƙofa. Amma ko ina jikin shi sara ne da suka sama da sara 80, amma sai da ya buɗe aka shiga ciki. Da wannan dalilin aka kawo ƙarshen Musailamatul Kazzabi, wanda annabi da bakin cikinsa annabi ya rasu, yana ƙarya, yana kishiyanta annabi, wa shi ma annabi ne. Aka gama da Musailama. Ina labarin Albara'u? An soke shi da takobi, an soke shi da mashi, an sare shi da abin sara, jikin shi ko ina jini ke tsilala, sama da sara da suka sama da guda 80. Khalid ibn al-Walid shine komanda, yasa a buga mai tanti tunda bai mutu ba, a zo a yi jinyarsa. Wata 3 aka yi ana jinyarsa, ya take ya samu lafiya, ya dawo fagen daga. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Rai ba za ta taba mutuwa ba sai da yarda Allah, kitaban mu'ajjala. Lokaci ne ƙayyadadde Allah ya sanya. Yanzu wannan da kwanansa ya ƙare, ai tun a sama zai tafi, amma kwanan bai ƙare ba. Harbin da aka yi jikin shi ko ina kwari da baka ya sha harbi ko ina, ba a ma cire ba sai da aka dawo da shi tanti. An harbai a ƙirji, an harbai a kai, an harbai a baya, an harbai a ciki, ko ina an sare shi, an soke shi, gashi dan siriri wanda ma bai ga inda zai sara ba. A haka dai sai da ya buɗe ƙofar nan cikin mutane dubun dubata, sai da ya buɗe ƙofa, Albara'u dan Malik. To wannan kaga ya ishe ka misali in kai matsoraci ne, ko ba haka ba? Yawwa, yadda mutanen da suke zuwa suna cin mutuncin magidanta, wasu kattan banza su zo su ce mutum wai ya cire wa matar shi kaya, a yi lalata da matarsa a gabansa. A'a, kamata ya yi ka raka a mutu.
Ko ba haka ba? In kana ganin matarka wani abu ce, kai da Allah zai baka hurun ain, matan aljanna guda 70, mi za kai? Ai wani matashi, wani ango a jihar Zamfara aka yi wannan, ya yi abun a faɗa kuma ya yi abun a yaba masa. Ya yi aure yau, washe gari kawai sai ga waɗannan masu bindiga 'yan ta'adda sun iso, suka nemi su yi lalata da matarsa. Amarya ya ce a'a, sai dai bayan bare. Suka ko ɗauki ba daɗi, ya sare na sarewa, ya buge na bugewa, aka yi ta yi, ya buge wanda zai buge shi ma suka kashe shi. Wannan ya fi masa mutunci akan ya ba da matarsa wasu 'yan iskan gari su yi lalata da ita da sunan cewa to me amfanin duniya bayan nan? Ai akwai rayuwar da da ita gara mutum ya zauna ƙarƙashin ƙasa. Amma saboda lalacewa, wai uba zai ɗauki yarsa ya goya a mashin, ya ɗauka ya kai ma waɗannan 'yan bindiga a daji su yi lalata da ita, shi kuma yana jira in an gama duk sun kammala sai ya sake goyo ta ya dawo da ita gida. Ka yi ƙoƙari, a ka yi ƙoƙari, ko ba haka ba? Ai sai dai ka tsaya a gurin su zo kuma shege ka fasa. Ko da ba ka da komi sai ta ɓarya ɗauki ka riƙe, ko ba haka ba? Ma'aziratan ila rabbikum, kana da uzuri wurin Ubangiji. Uwarta ma ta ɗauka ta riƙe, an daɗe ba a kashe ku ba, mutuwa ba kanku aka fara ba, kuma ba za a gama a kanku ba, kuma waɗanda suke maka haka su ma za su mutu, ko ba shine ba? Za a haɗu gaban Allah. Haka aka ce wa annabi innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ta'ala ya ce haka duk za ku taru gaban Allah gaba ɗaya ranar tashin alkiyama kuna yin husuma. Wannan yana wane kai ka zalunce ni, wannan yana a dai haɗu gaban Allah. Allah ta'ala ya ce wa man yuridu thawabad duniya, wanda yake yaƙi yana nufin ɗan ladar duniya, ɗan abin da za a samu, ya shiga soja ne dan salare ko ɗan sanda, yana yi ne dan wani abin duniya. Allah ya ce nutihi min ha, za mu bashi. Wa man yurida thawabal akhirah, wanda kuma yake neman ladan lahira, nu'tihi minha, Allah ya ce shi ma za mu bashi. Ay man kana amaluhu lid-dunya faqat, wanda yake aikinsa dan sakamakon duniya kadai, baya neman komi, nala minha ma qaddarahu Allahu lahu, Allah zai bashi iya abin da Allah ya kaddara masa ya samu. Walam yakul lahu fil akhirati nasib, idan aka je lahira baya da rabo. Shi yasa ko aikin gwamnati za ka shiga, ka shiga da kyakkyawan niyya, saboda innamal a'malu binniyat. Ka shiga ne dan ka hidimta wa ƙasa. Dan abin da ake baka ana baka ne dan ka rayu, amma ba biyan ka ake ba. Yanzu nawa za a baka ka ba da ranka? Rai yana da farashi ne? Babu. Amma mutum ya ba da ransa don kare ƙasa, idan ba dan Allah ya ba, yayi asara. Muna ganewa? Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ribatu yaumin wa laila, dako na kwana ɗaya da yini, 24 hours, ka tsaya a boda kana ɗan sanda ko soja ko immigration ko dai wani aiki kake yi, kada a shigo mana da makami ko kada a shigo mana da ƙwaya ko kada makiya su kawo mana hari, ka tsaya ka yi dako na awa 24, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Abinda Allah zai baka ya fi duniya da abin da ke cikinta. Abinda Allah zai baka akwai asara? In za ka yi aiki kawai ka kyautata mai niyya. To ma an ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Da haka customs, immigration da sauransu, ku tsaya ku yi aiki don Allah. Ku tsaya ku yi aiki don wa? Domin Allah. Kai da kaga bindigogin da ke hannun 'yan bindiga, ka san akwai lauje cikin nadi. Ta ina wannan makamin ya shigo? Eh, sai ku zo kuna bincike unnecessarily akan wasu matafiya. Kawai na tafiya, wani da 'yan jajayen kaya ya tsare ka, wai yana duba masu ƙwaya. Kai daga gani na ka san ni ba dan ƙwaya ba ne ko? Kai daga ganin dan ƙwaya ai ka sani, ka je ka nemi dan ƙwaya. Ya aka yi har ƙwayar ta zo cikin ƙasa kana neman ta? Ta ina ƙwaya take shigowa? Ta ruwa. Ta ina? Ta sama. Ta ina? Ta ƙasa. To me kawo ƙwaya cikin gari? Da yake wani lokaci za ga su ma masu duba wanda kaga wani ka san dai wannan kawai dai ana amfani da tana ne a kama kifi, ko ba haka ba? Ya gane karatu. Yawwa, ana amfani da tana don a kama me? Yawwa.
Amma in ba haka ba, ina ko a jefa ƙaramin kifi a kamo mai babban kifi, amma ba bisa tsari ba abin yake tafiya. Eh, ce wait, wait, ce kai ya aka yi, ce tsaya. To Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi duk wannan abin ba zai bari ba sai idan an tsaya tsayin daka. Ana gane wannan? Sai an tsayi tsayin daka. Wannan banditry, kashe-kashen da ake na bandit, muna fahimta, faɗan daba da ake a Kano da sauran wurare, da duk abubuwan da ake marasa kyau, matuƙar ƙwaya tana yawo ba za a daina ba. Kuma wannan abin muna faɗi, wani abin lalura yakan sa a yi magana a kai ko a faɗa. Na ji daɗin tattaunawar da muka yi da gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda wannan maganar da ya kawo ta fi mun daɗi akan duk wani abin da zai kawo. Musamman yasa aka yi ta nema na, da aka samo ni muna tare da shi, muna zaune, to muna tafiya a mota, mun tafi nesa ne. Ya ce abin da ya sa na nemo ka, wata shawara da ka taɓa bayarwa lokacin da muka shekara ɗaya a ofis, mun kira malamai sun ba da shawarwari, kai sai shawara ka ta bambanta. Ka ce duk inda ake illegal mining a jihar nan in tabbatar na gano na tsayar da shi, kada jiha ta koma kamar Zamfara. Ce to wannan abin da ka faɗa ban ɗauke shi da wasa ba. A wannan satin na sa aka binciko min ina ake tonar zinariya ko wani mining a jihar nan illegally, aka gano gurin. Da na tashi za ni, sai aka tona ramuka a hanya, aka kakkayar da bishiyoyi, ba yadda za a yi mu wuce mu je wajen, ba za mu iya wucewa mu je wajen ba. Ya ce nan take na ce a nemo min mashin, da mashin zani, kowa ya hayo mashin, a nemo mashina mu je. Gwamnan jihar Kebbi, da shi muke wannan magana. Ya ce kai direba, ya ce yana iya kada wannan, kada ake ko menene, jeep ɗin nan, a shiga haka a tafi. Haka muka shiga cikin dajin nan. Ya ce ina gaya maka malam, da muka isa abin da na fara gani Ghanaians, Chadians, Chinese, mutane daban-daban, foreigners. Na ce ni a matsayina na gwamna ban san da wurin na ba, me ke faruwa, waye ku, me kuke yi? Ku duba irin wannan, don Allah, wannan wace irin ƙasa ce? Ya ce na sa aka ɗebe mutanen nan gaba ɗaya, na sauke su gidan gwamnati, sai na ji wanda ya sa su. Sai ga kira daga Abuja cewa mutanen suna da license, an ba su dama su yi, an ba su dama su yi me su yi. Ya ce tamani ban sani ba. Ya ce har kai komo rikici muka yi da ministan da ke riƙe da wannan gefen. Na ce mai sam, sai dai a yi abin a kan idona, bai yiwa ga wasu mutane da bindigogi, su ba jami'an tsaro. Kaga dai wato wani abin sai dai lalura ta sa a faɗa mutane. Ya ce to tun daga lokacin na ɗauki mataki, kuma Allah ya taimake ni na samu nasara. Jama'a muna gane wannan? Gwamnan jihar Kebbi ya ce to yau abin da ya sa na nemo ka dai a taimaka min da shawara ɓangaren abin da ya shafi matsalar ƙwaya. Muna so gwamnoni nan arewa za mu yi taro gaba ɗaya, domin wannan ƙwayar illata ya wuce inda ya kai. To Allah ya sani na ba shi shawarwari da dama, wasu ba sai na faɗe su ba a nan. Matsalar ƙwayan nan da kake gani, akwai abin da zai faɗo a nan teburin, akwai abin da bai faɗuwa. Idan aka ce da wane da wane ne suke yi, kana musu kallon biri, suna maka kallon me? Kun gane ko sai na buɗa? Idan wane da wane suna ciki, wasan kura da kai za su yi ta yi, saboda kullum sun riga sun wuce ka. Ai ba ƙaramin magana ba ce. Wani yana ce mun ko da man fetur bai kawo kuɗin da ake samu cikin harkar ƙwaya nan da nan. Harkar ƙwaya da kayan maye shi yasa jiha ɗaya a arewa ta na ɗaya a shan ƙwaya. Jihar Arewa ta na ɗaya a shan ƙwaya. Ato kowa ai an ga gidanku a buɗe, ba kowa sai ya shiga ba tunda ba ku da kan gado. Kowa shine ba gidan ne a buɗe. Na ce mushi ni a wurina banda matsalar tsaro, nan ka daɗe, banda matsalar tsaro, to babu wani abin da za ku yi wanda ni zan ji daɗi ya mun daɗi irin ku taru A ce Allah ya dawo da hankalin kuma akan abin da ya shafi hankulan al'umma da matsalar ƙwaya. Ko ba haka ba? Don wani abin gaba ɗaya hankalinku baya kai, sai a mai da hankali kan wani abu. Yanzu in ba wanda ya sha ƙwaya ba, a ce mutum yana zabgawa mace bulala, ya cire mata hijabi yana zabga mata bulala, wannan ai dan ƙwaya ne. Ko ba haka ba? Idan mutum bai sha ƙwaya ba, yana iya zindima wa ɗan uwansa bindiga. Duk wanda ka ji yana cewa 'yan bindigan nan aje a gama da su, ina ba shi uzuri saboda bai san abin da yake faɗa ba, bai sani ba. Wa zai gama da su? Kuma da me zai gama da su? Kana da soja yana da magazin guda biyu, bullet nawa ne a magazin? Wannan kuma yana da bindiga mai carbi tana jan ƙasa, shi bullet ɗin ma kamar banza yake. Yaya makami wasa ne? Babu wanda zai iya gagarar gwamnati, amma kai ka san ba a shirya ba. Su mutanen ƙauyen da kaji ana cewa a yi sulhu, a yi sulhu, su 'yan ƙauyen gara musu sulhu, su 'yan ƙauyen, saboda ba su ga alamun abin zai bari ba. Kai ko shekara 13 bana ta 14 ma aka shigo ana wannan abin, ya ƙare, ƙaruwa ma yake yi. Ka duba lokacin da Dr. Ahmad Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi, yake shiga dajin nan yana musu wa'azi, sai aka ce ma wai shi yake sa su. Mutumin nan fa soja ne, ya yi ritaya ne a mejo, sannan likita ne, ɗan boko ne, ba jahili ba ne, malamin addini ne. Yana ganin yaranmu ne matasa aka ba su ƙwaya aka yaudare su. Idan malamai suka taka rawa wajen yi musu wa'azi, za a samu wasu su dawo, ko da wasu za su ci gaba. In ma yaƙa za a yi, sai a yaƙi wanda suka yi mai suka ƙi dawowa. A cikin wanda suka tuba, sai da ya buɗe makaranta a nan Katari hanya Abuja, sama da mutum 3,000 'yan bindigan nan suka tuba, suka shiga wannan makaranta, suka fara karatun addini, sun daina wannan abin. Wayanda suke amfana da wannan fitinar, suna cin abinci da ita, ko ka ce suna cin haram da ita, ba za su bari abin ya ɗore ba, don haka suka rusa wannan abin. Kuma su ba su iya kawo ƙarshen abin ba. Duk wanda ka ji ya zauna a Abuja yana cewa a kawo ƙarshen 'yan bindiga, wallahi malam magana yake yi, ya je dajin mana, ko ba haka ba? Bai yiwa ka zauna Abuja kana janar, kana shan AC, ka tura wasu yara, baka san matsalar ba. Da me da me ka ba su na makami? Su nawa ka tura? Inda ka tura su ma sun san wajen? Eh, akwai abin da nake so in faɗa maku, bai faɗuwa ne wallahi, bai faɗuwa wallahi, saboda yanayin da aka samu kai. Amma abin da zan takaita mana a dunkule, ni da nake magana da kai, a wajen irin wannan hayaniyar, irin bala'in da idona ya gani, ba labari ba, wannan bala'in ba a iya kashe shi ta hanyar da kai kake tunani, bai yiwuwa, domin an riga an bari ya kawo wannan mai matakin. Idan ka san ciwon kansa ya kai lokacin da za a ce kuma da mutum gida ba yadda aka iya, to la an kai wannan matakin. Kila kun gane magana. Wannan shine dan abin da zan ma, kila zaka gane me nake magana. Eh, kawai mutane magana ake da ka. Shi yasa zaka ji an ce an kashe sojoji kaza, ba ƙarya ba ne, kashe su aka yi. Da za a ninka yawan wa'annan ma, su ma kashe sun za a yi. Abu ɗaya ne in ana so za a yi, a haƙura da duk wanda yake cikin daji, dabba ko ɗan adam, a ƙona dajin gaba ɗaya. To sai dai haka, ko da wanda yake da hannu da wanda bai da hannu, da ɗan adam da dabba, a ƙona kowa, a ƙona komi. A to ƙila da wannan hanya so a sake haihuwa wasu mutane, to ku sai dai wannan hanyar. An fahimci magana? Amma in ba haka ba, matsalar ta wuce yadda kake zato, ta wuce yadda kake tunani. Shi yasa waɗanda kaga suna ƙoƙari da yawa, waɗanda suke sulhun ma sun fi samo nasara. Mutanen da aka sace sama da 300, yara 'yan makaranta, ba 'yan sulhun suka karɓo su ba? Haka suka dawo gida, an karɓo su da sulhun da tattaunawa, saboda matsala ce an bari ta girma. Boko Haram, Allah ya ji kan Sheikh Jafar, ya ce ga wata fitina tana cikin me? Tana cikin murhu. Idan an sa mata ruwa kofi ɗaya za a iya kashe ta, amma in aka bari ta fito waje, ko tankin ruwa nawa aka zuba ba za ta kare ba.
Boko Haram ya kare har yau? Bai kare ba. Wani ne yana ofis a zaune ya ce aje a gama da su. Ba haka aka yi ba? To da aka je aka kare, kila wanda ya je din shi sai aka gama da shi. Shi ne matsalar. Ai ba a shirya ba. Abinda suke cewa masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Wasu mutane suna amfani da in an shiga masifa a nan suke cin abinci. Ita Amerika za ta so ku daina yaƙi ne? So nawa ake kama mutane da rigar Fulani suna kai hare-hare da rigar Fulani, sai daga baya sai a ga ai ba Fulanin ba ne, gashi an kama su da rigar Fulani. Ba a ce ba Fulanin ba fa, amma kuma akwai ƙarya, akwai Fulanin gaskiya, akwai Fulanin ƙarya a cikin abun. Sannan ba Fulatanin da yake daji inda tsakaninsa da kwalta wani sai ka yi tafiya kilomita 100 ya ga kwalta. Wa ya je ya kai masa bindiga mai sarrafa kanta? Wa ya kai mai? Kuma meye manufarsa na kai masa bindiga? Ko ba haka ba? Idan mutum ya tashi yana magana ta rashin adalci, akwai rashin adalci a wasu wurare. Ina ganin wasu sun tasa ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Bello Matawalle an tasa shi a gaba kamar ma matsalar tsaron Najeriya laifinsa ne. Ya yi gwamnan Zamfara shekara 4 ba shakka, amma kafin shi akwai wanda ya shekara 8 kuma akwai wannan matsalar. Shi ma kafin sa akwai wanda ya shekara kaza. Sannan wanda yake yi yanzu shi ya kawo ƙarshen matsalar. Ya kamata in za a ɗora laifi a ɗora gaba ɗayansu, amma ba mutum ɗaya ba. Idan ya zama na shi kaɗai ake ɗora wa laifi, to babu adalci. Jama'a, muna gane wannan? Dan ba shi kaɗai ba ne wannan laifin, har shugaban ƙasa, sojoji, ministocin tsaro da duk mai ruwa da tsaki, har malamai ba su fita ba. Kowa yana da rawar da zai taka don a samu zaman lafiya a yankin nan. Amma a mai da shi ministan tsaro Bello Matawalle kamar shi kaɗai ne mai laifi, a'a, ba haka abun yake ba. Ba mutum ɗaya ba ne laifin, kuma ya fi ƙarfin mutum ɗaya ɗauke shi. Jama'a, muna gane wannan? Abun ya fi ƙarfin mutum ɗaya, ba haka ya kamata ba. Ni wannan ita ce fahimta ta. Kowa yana da laifi kuma kowa ya taka rawa. Ana ganin idan an sauke su Buratai za a samu sauƙi. Aka sauke su aka kawo su, ko su ma ana gan an sauke wannan za ka, ba haka ake ta sauke sauke ba. Wannan matsala ni ina ga mafita akan ta abu ne guda uku, guda biyu dai zuwa uku. Abu na farko, mu koma ga Allah, mu gyara tsakaninmu da Ubangiji. Masifa ce Allah ya turo mana sakamakon zunubinmu. Ni fahimta ta kenan. Abu na biyu shine addu'a ba dare ba rana. Uku, kowa ya tashi tsaye a inda yake ba da gudunmuwar da zai bayar don wannan yankin ya samu gyaruwa. Ai an gane abin da ke faɗa. In kai soja ne, in kai ɗan sanda ne, in kai lauya ne, in kai jami'in tsaro ne, in kai ɗan siyasa ne, in kai malami ne, kowa yana da rawar da zai taka. Mu zo mu zauna mu gaya za mu warware matsalar wannan yankin. Amma in tuhume ka ko ka tuhume ni, da tuhumar ka da tuhuma ta ba ta warware matsalar. Don ba yau ake tuhumar ba, kuma ba yau abin yake cin mu ba, kuma har kullum ƙara cin mu yake. Mun gane wannan ko? Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan yanki namu, Allah ka zauna da shi lafiya. Wannan fitina, Allah ka mana ƙarshen ta. Bai yiwuwa ɗan adam bai san Allah ba, bai san manzan Allah ba, bai san musulunci ba, ka ce wannan ba zai zama bala'i ba. Ga ƙwaya, ga bindiga, ga kuɗi. Kai ɗan adam, in ɗan adam ya samu dama, shaidani ne ƙwarai kuwa. Don haka wannan abin da kake gani duk ya wuce da kake zato. Eh, ya ce ai da an gama da shugaban fitina ta wuce. A'a, nan aka ce a gama da Muhammadu Yusuf, wancan dan Boko Haram, da aka gama da shi, gara Muhammadu Yusuf da Shekau, ko ba haka ba? Dan Shekau shi mahaukaci ne gaba ɗaya tibira, kuma ya zo ta ɗanɗana wa mutane azaba. Kila da wancan ɗin ne ma ke taka mai burki. Aka ta yi wayannan abubuwan da kuke gani. Mu ci gaba da addu'a. Amma yankin nan namu an cinna masa fitina. Yanzu wace jiha ce ba a yaƙi a arewa?
Wace jiha ce ba matsala? Jihar da ba ta da matsala a arewa. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Wanda yake neman duniya, Allah ta'ala ya ce za mu bashi. Wanda shi ko lahira yake nema, za mu bashi. Allah ta'ala ce man kana yuridu harfar duniya, man kana yuridu harfal akhirati nazid lahu fi harfihi. Wanda yake son rabon lahira, za mu ƙara masa cikin wannan rabo na lahira. Wanda yake neman rabon duniya, za mu bashi a ciki, amma a lahira baya da komi na rabo. A wata aya Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Wanda yake neman mai gaggawa duniya, duk wannan abin da ake duniya ake mawa. Wani ya yadda a kashe kowa don ya samu kuɗi, ba shine ba? Duniya ce ake mawa mai gaggawa. Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata, wanda yake son wannan mai gaggawa, ba wannan duniya ba. Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Za mu gaggauta mu bashi duniyan, shi ma sai wanda muka so, kuma sai abin da muka ga dama. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuma madhura. Sannan mu ɗanɗana masa jahannama yana abin zargi korarre. To kaji, wa man arada al-akhirata, wanda ya nufi lahira, wa sa'a laha sa'aha, ya ainihin ya aiki tukuru dan lahira, wa huwa mu'minun, yana mai imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wannan su ne Allah zai karɓe aikin su. Allah ta'ala ya ce wa ka ayyin min nabiyin, ko lokaci yayi? To tunda lokaci yayi, sai mu tashi akan faɗin Allah ta'ala wa ka ayyin min nabiyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.